Abazar Gafari ya ce Allah na na itace ne, kuma ni ke bautansa na mai ɗaki. Ya ce rannan da na shiga ɗakin sai na ga Allah na jikinsa na ta bulbula da ruwa. Na duba kuma ba kuka yake yi ba, na duba kuma ba wani abu ne, yaya jikin Allah ke ruwa? Ya ce daga can na daga kai haka sai na ga ashe dila dila ya shigo har ɗakin, ya tsaya kan Allah na, ya yi ma Allah na kuma boli. Wai dila ya shigo kuma har ya hau kan Allah na, ya kuma yi ma Allah na boli. Ya ce da ya yi ma Allah na boli, a nan take sai wani abu ya zo mini cikin hankali na, ya bani cewa ashe lalle da wannan Allah ne na gaskiya, wallahi da dila bai zo ya mai boli. A ƙarya kake, ashe kai ba Allah bane. Daga nan sai ya ce a rabban, ya ce haba Allah, Allah da kanka ya bulu su'ula bani bi ra'sihi, Allah kai da kanka dila ya zo ya yi maka boli. Falau kana rabban kana yamna'u nafsahu, da dai kai Allah ne na gaskiya, da lokacin da ya zo zai maka boli da ka kore shi. Sai ce inni na'atu inni bari'tu min al-asnami fil ard kulliha, yace daga yau duk wani gunki da ke duniya na dawo rakiyanku, wa amantu billahi allazi huwa galibu, na yi imani da Allah guda ɗaya wanda yake shine marinjayi. Wani bawan Allah ne ya tsaya gindin gunkin sa, yunwa na jin sa, Annabi Musa na wucewa, shi ya ga wannan mutumin na tsaye na cewa ya sanamu, ya sanamu, ya sanamu, ya sanamu. Musa kuma ya tsaya ce na ga yadda kai da sanamu za ku kare, domin sanamun bai magana. Yaya dutse zai magana ko yaya itace zai magana? Ai bai magana. Sai sa wannan bawan Allah yana kiran sanamu, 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 Musa na tsaye. Jama'a, Allah sarki ne mai rangwame, Allah sarki ne da yake so kowane lokaci ya ga bayi muna karkata zuwa gare shi, abinda Allah ke so ke. Wannan bawan Allah yana ya sanamu, ya sanamu, ya sanamu, ya turu bani, ya turu taimake ni, ya turu, tun da safe har da rana. Itace ko haka yake kallon sa haka bai ansa ba. Yana ya sanamu, she baki ya gwabce, she ce ya samadu. Yana cewa ya samadu, she Musa kuma ya ji Allah ce labbaika abdi, bawa na gani me kake so. Ya kira sanamu tun da safe har da rana, sanamu bai ansa ba, amma da bakin ya gwabce ce ya samadu, she samadu ya ce labbaika abdi, bawa na gani me kake so. Annabi Musa ya ce Allah yaya? Annabi Musa ya ce zati ya kira sanamu, shikenan da ya kiran ka so dai ka ansa mai? Sai ce ƙwarai ya kamata an ansa mai mana, ai in ba an mai ba da ni da sanamu babu bambanci ma. Ya kira sanamu, sanamu bai ansa ba, sai ya kira samadu, sai ni kuma samadu ban ansa ba. To ina bambancin sanamu da samadu? Ya kamata a samu bambancin as-sanamu da as-samadu. Ina fata muna fahimta. Daga Togo muka samu wani yayan mu daga Togo, wani wana ne daga Togo, yana gidan da yake akwai gunki. Shi wannan mu gidan yake, mai gidan kuma tana ɗan ƙaramin gunkinta haka cikin gidan. Wai gunkinta ba abin da yake so sai akwadu, akwadu haka da pompon. Akwai wani ruwa mai daɗi haka, kun san shi ko? Ana ce mai pompon haka, yana da daɗi, lume ake sayar da shi. To ita wai gunkin shi abin da yake so kenan. She ta je ta so akwadu masu kyau, she ta aje ma gunkin da fon, shi pompon nan kwalba ɗaya sai ta aje. Shi wanga wannan mu gidan yake, sai ya lura 12 na dare, bayan ta ajiye ta shige ɗaki, sai ya fito, sai ya ɗauki akwadu da pompon ya shige ɗaki, ya ci akwadu ya sha pompon. Garin Allah waye, in ta fito ta iske babu akwadu babu pompon, ta ji daɗi, ta yi ta kirari, ta yi kirari, ta yi kirari, ta yi ma gunkin kirari kamar buƙata ya biya. Garin Allah ya waye da daddare kuma ta zo ta aje, shi kuma ya zo ya ɗauke, ya ci akwadu ya sha pompon. Sheran nan da ta fito da safe tana kirari, sai ce mata dada, ta ce hmm, ce kai Allah kin gana da ƙoƙari. Ta ce bari, wato da kin aje sai ya cinye, wallahi buƙata na biya, da na aje sai ya cinye, ina aje sai ya cinye. Ka gane? To duka waɗanda saboda tsabar imani, in kaman a ce wannan gunkin yana iya ɗaukan wani abu, ya da a zo a aje maka akwadu da famfon a ce ka ci ka sha, sai wani ya zo ya ɗauke ya cinye ya sha, kaga ba abin da za ka yi. Sai sa Allah subhanahu wataala ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum. Jama'a mu gane makoman mu da mu da ku wurin Allah ne. Wata rana kamar yadda na sha faɗa, da a zo masallacin nan ba da a same mu ba, wannan babu shakka. Sa'ana rayuwar da kake a wannan gari, wata rana an zo ba kai bane. Wa anna maraddana ila Allah. Jama'a mu duka makoman mu wurin Allah ne, kamar yadda muka saba faɗa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, lalle mu daga Allah muke. Da abin da kake da shi, da gidaje da motoci da kake da shi, daga wurin Allah ka same shi. Wa inna ilaihi raji'un, da mu da abin da ma muka rasa a wurin Allah muka koma. Wannan shi ake so kowane lokaci musulmi ka riƙa yin istirja'i, ba ma shi mutuwa kaɗai ba, ba shi an yi mutuwa za ka yi riƙa yin istirja'i ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da Nana Aisha suna ɗaki zaune, ka san lokacin ba fitilla haka, irin fitillan nan ne haka, sai ya mutu. Suna cikin ɗaki da fitilla ya mutu, she manzon Allah sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nana Aisha sai ta ce wa manzon Allah ya Rasulullah lihada, saboda fitilla? Sai ce na'am.
Ce da fitilan ya mutu ranmu bai ɓaci ba, bai ga ran ya ɓaci ba? Ya ce na'am. Annabi ya ce kullu ma asa al-mu'min fa huwa musiba. Duk abin da kaga ya ɓata ma mu'mini rai musiba ne, wallahi tallahi musiba ne. Duk abin da kaga ya ɓata maka rai cikin rayuwar duniya musiba ne. In kana tafiya kaga kayi tuntuɓe, to musiba ne, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina fata muna fahimta. Sai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan bawan Allah yake cewa wa anna maraddana ila Allah, da ni da kuma koma mu a wurin Allah yake. Wa annal musrifina, in an ce al musrifina, maɓarnata, masu ɓarna, waɗanda suka yi sakaci a wurin bautar Allah, waɗanda suka fito suka nuna wa Allah kangara tsakani da Allah, waɗanda ana ce musu al musrifina, ma'ana waɗanda suka yi sakaci suka yi barna a wurin sabon Allah. In ji Allah ce hum ashabun nari, al musrifina, waɗanda suka yi barna suka yi sakaci a wurin bautar Allah, su ne waɗanda za su shiga wuta a ranar tashin alkiyama. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya fidda mu daga cikin su. Mu je gaba, Modibbo.
فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.
Ya ce fasatazkuruna, kun ga wannan wa'azi da nake gaya muku, da irin wannan nasihohi da nake yi, da jama'a nake gaya muku mu dawo ga Allah, kuna kiyawa. Ya ce to fasatazkuruna ma aqulu lakum, wata rana kun zauna ku tuna da abin da nake gaya muku, wata rana kun zauna ku tuna da waɗannan kalmomi da ke fita baki na, in ji mu'min ali Fir'aun. Fasatazkuruna ma aqulu lakum, wata rana za ku zauna ku yi tunani game da irin wannan abin da nake yi, amma tun da na gaya muku kun iya, wa ufawwidu amri ila Allah, na mayar da al'amari na ga Allah. Na yi wa'azi, na yi da'awa, na yi nasiha, kun ki yadda, to wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad, Allah basirun mai gani ne bil ibad game da abin da bayi ke aikatawa. Wannan shine nasiha mu'min ali Fir'aun. Ya yi musu nasiha, ya gaya musu maganar Allah, sun kiya. Fir'auna ya ce wa ma ahadikum illa sabila rashad, ba abin da nake gwada muku, inma ina nuna muku hanya ne na shirya, na gaya muku kun kiya ko? Yace to fasatazkuruna ma aqulu lakum, wata rana kowa sai ya zauna ya tuna da abin da muke karantarwa, kamar yadda muke bayani a nan, muke karatu a nan tun da muka soma Ramadan, ina jin tun kabla Ramadan, gabanin ma mu soma Ramadan muka soma karatu, muke da'awa da makamantan haka har iziya yau. To jama'a, abin da muke karantarwa da abin da muke faɗa a cikin Alkur'ani, fasatazkuruna ma aqulu lakum, wata rana kun tuna da Malam Bashir, ko ina raye ko na mutu. Wata rana in na je lahira, kamar yadda ake tunawa da sauran maluma, wata da ku zauna ku ce eh, Allah ji kan su malam, su malam sun tafi lahira. Wannan kaman gobe ne ko zuwa anjima, bai da ban mamaki abin da nake karantarwa. Sai sa muke cewa duk abin da muke faɗa, wata rana za mu zauna mu tuna da juna, ba ma sai in an je lahira ba. Mai yiwuwa ne mun rabu na koma Ghana, sai na zauna na yi tagumi, sai na tuna da ku da karatun da muke yi a dole sai na tuna da ku. In ni ma in na wuce za ku zauna ku ce ai shikenan malam ya tafi. Fasatazkuruna ma aqulu lakum, za ku zauna ku yi tunanin irin abin da muke karantarwa. Wa ufawwidu amri ila Allah, ya ce mun mayar da al'amarin mu ga Allah. Sai sa kowannen mu ka mayar da al'amarin ka zuwa ga Allah. Ko menene, mu mayar da al'amari zuwa ga Allah. Allah subhanahu wataala ya ce cikin hadisul qudsi, ya ibnu Adam la tatlubu ghairi wa ana lak. Ibnu Adam la tatlubu ghairi, ya kai dan annabi Adam, kaka nemi wani na, wa ana laka, ni naka ne. Kada kai wahala zuwa neman wani abu, ni ne naka. In talabtani wajadtani, a duk lokacin da ka neme ni kuma da ka same ni, in ka same ni kuma ka samu komai. A lokacin da ni Allah na kubce maka, in na kubce maka komai na duniya kuma zai kubce maka. Jama'a, wanda ya samu Allah ya samu komai, wanda kuma ya rasa Allah, jama'a, ya rasa komai a duniya. Sai sa wa ufawwidu amri ila Allah, mu mayar da al'amarin mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Rayuwar mu, mu'amalar mu, neman arzikin mu, zama da iyali, tafiyar mu, shiga da komai, jama'a mu mayar da al'amari zuwa ga Allah. In muka mayar da al'amarin zuwa ga Allah, Allah zai biya mana buƙata. Amma in ka sake Allah ka kama wani abu, ko ka sake Allah ka kama dan uwanka mutum, kana ganin shi zai baka, ba mai baka komai, kamar tarihi da muka bayar jiya na Ummul Ja'far da ita da makafi. Muna fata Allah ya ƙara mana imanin mu. Inna Allah basirun bil ibad. Jama'a, Allah yana dako, yana ganin abin da kowa ke aikatawa, da shigan mu da fitan mu. Allah ya riga ya san halin kowa, ya san wanda ya tsarkake zuciya, ya san wanda ke bin dokoki na Allah, ya san wanda ke bin umarnin Allah, Allah kuma ya san wanda ke taka dokokinsa. Muna roƙon Allah ya sa muna cikin bayi waɗanda ke bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Mu je gaba.
فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب.
A lokacin da wannan bawan Allah mu'min ali Fir'auna yake wannan nasiha, yake kiran Fir'auna da mutanensa, gaskiya Fir'auna jama'a sun yi yunkurin kashe shi.
Ka san dama a duk lokacin da bawan Allah ka taso da ka yi gaskiya, to ka yi hankali, da ka samu maƙiya da yawa a wurin faɗin gaskiya. Ba shi malami mai wa'azi ba, yanzu ma hatta ma cikin gida da kai da matanka da 'ya'yanka, she ka tashi kace da ka faɗi gaskiya, in baka yi hankali ba, da matanka da 'ya'yanka in ba masu addini ba ne, she su haɗe maka kai. Babanku na da fitina, wallahi babanku fitinan suna da yawa, ni na rasa gane kansa, ko tsufa ne ko ciwo ya kama shi, oho, da ko ba haka yake ba. To kaga an haɗe maka kai. Me yasa? Ka taso saboda faɗin gaskiya a cikin gidanku. Ana so kuma kowane lokaci bawan Allah a same ka da faɗin gaskiya. Ko me zai same ka a wurin faɗin gaskiya, yadda ka yi, wallahi kada ka ji shakkan komai. In dai gaskiya kake faɗi, in dai zaka gaya wa mutum gaskiya, to gaya mai duk abin da ya faru, ka bar ma Allah sauran al'amari. Sai sa wannan bawan Allah ya faɗi ma Fir'auna da mutanen.